To ƴan uwa, wannan aiki ina ganin sai dai maza, yana da wahala iyayen mu mata su samu dama, amma dai ala ayyi halin ya danganta da yanayin location, ma'ana yanayin guri, yanayin gurin zama. Akwai gurin zaman da matan ma za su iya yi, domin shi aikin yana buƙatan a ɗan fita wajen gari, a ɗan shiga daji a yi shi. Aiki ne na Ayatul Kursi, amma ba kamar yadda kuka saba jin ayyuka ba. Amma dai aikin yana da ƙarfi, yana da tasiri. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka ƴan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kada ku manta na gaya muku cewa ita Ayatul Kursi ita ce ayar da tafi kowacce girma a cikin Alƙur'ani. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya gaya wa ɗaya daga cikin sahabbai cewa kafin in fita daga masallacin nan zan sanar da kai ayar da tafi kowacce girma a cikin Alƙur'ani, ko kamar yadda ya zo cikin hadisin. Don haka da aka yi haka, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo zai fita, bai gaya mishi ba, sai maza ya je ya taro Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Rasulullah, kafin ka fita ka ce za ka gaya min ayar da tafi kowacce girma a cikin Alƙur'ani. Sai Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa ita ce Ayatul Kursi kenan. Malamai suka yi bincike suka gano abin da Ayatul Kursi ta taro, ba wata aya a cikin Alƙur'ani da ta tattaro abin da ta taro. Wala Allah wannan ya bata wannan kambi, wata Allah wannan ya bata wannan girma, ya bata wannan matsayi. Ma'ana dai na farko, ba ayar da ta taro sunayen Allah Tabaraka wa ta'ala tuli da yawa kamanta. Ayatul Kursi akwai sunayen Allah Tabaraka wa ta'ala tsakanin suna zahiri da lamiri, to akwai guda 17 in ka lissafa. Akwai Allahu la ilaha illa huwa alhayyu alqayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fis samawati wal man dhallazi yashfa'u indahu illa bi idnihi ya'lamu ma bayna aydihim ya'lamu huwa, akwai damir mustatir, ya'lamu ma bayna aydihim wa khalfahum wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyuhu as-samawati wal ard wala ya'uduhu hifzuhuma wa huwa al-aliyyul azim. Haka dai ga sunan lamirai da sunaye zahiri guda 17. To ba wata aya a cikin Alƙur'ani da ta taro wannan. Dan haka ake yin abubuwa da ita daban-daban, musamman na tsari na aljanu, musamman na tsari na baki, karanta ta, shan ta, yin ta da biyan buƙata, duka ana yi. Mun yi maganar sunayenta zahirai guda biyar: Allahu, Alhayyu, Alqayyum, Al-Aliyu, Al-Azim, wanda ake yin aike ma da sunayen kamar yadda muka faɗa. To wannan aiki yadda ake yin sa, zaka je daji ne, gurin da suke da sahara, to zaka fita sahara, kuma ana so kayi aikin ka gama ba wanda ya ganka. Haka suka faɗi yadda ake sa a gudanar da aikin, kamar yadda ya zo cikin littafin Muntakhabul Kutub. Idan ka shiga sahara, to sai kayi rawun, kai wa kanka rawun, sai ka shiga cikin wannan rawun ɗin, zane haka rawun. Idan kayi wannan rawun ɗin, to sai ka shiga tsakiya, sai ka zauna wannan rawun ɗin. Kanka za ka yi wa rawun gwargwadon yadda za ka zauna. To idan ka zauna, za ka kalli gabas ne, ka lalubi gabas, sahara ko kuma cikin daji, ya zama dai wajen gari ba gidaje gurin, kuma ba ka yi ka gama ba tare da an ganka ba. To sai ka karanta Ayatul Kursi ƙafa 70. Ayatul Kursi ƙafa 70 za ka yi. Idan kai ƙafa 70, sai ka ɗaga hannu ka roƙi Allah buƙatarka. Ka yi miftahul amal, istighfari, salati, hailala kafin ka fara. To sai kuma ka karanta Ayatul Kursi ɗin ƙafa 70, sai ka ɗaga hannu kai addu'a akan buƙatar da kai aikin. To shikenan, sai ka dawo gida. Eh, sai ka dawo gida insha Allah ka ba mu labarin abin da ya faru a comment section. Allah ya datar da mu. Ma'assalam.